Kawai wannan awa ɗaya ne kawai ya fito yana ta kurara kan shi cewa ya yi kaza, ya yi kaza. Kamar ma san mutanen shi ba su gaya mashi gaskiyar abin da ƙasa take ciki, ko gaskiyar wahalar da jama'a suke ciki, ko waɗanda ma aka kashe, ko gaskiyar dalilin da yaran nan da matasan nan suka fito. Abin takaici ne, gaskiya abin takaici ne, abin ɓata lokaci.
Amma shi shugaba Tinubu ya yi magana cewa ya umarci jami'an tsaro su yi aikin su bilhaƙi da gaskiya, wato cikin ƙwarewa da bisa yarjejeniyoyi da Najeriya ta sanya na kare haƙƙin ɗan adam da wato na ƙetare.
To ya tsawata musu da suka kashe mutane, da suka kashe mana matasa? Ya tsawata musu? Muna gani, ai mun ga video clips. Akwai ma wani ɗan sanda, za mu nemo kowane ne, yana ta yawo da wani rawani yana ta harbin yara. Ya tsawata musu? Ai wannan duk duniya ba haka ake ba. Ba za ka shiga inda taro yake ba, taron jama'a, ka je da live bullet kana harbi ko tear gas. Tafiya kawai suke, muna gani ana watsa musu tear gas.
Jami'an tsaron ya kamata a ce su kare kansu ta amfani da abubuwa haka. Baka tunanin misali ko kuskure ne ko kuma ma zarge-zargen ma dai tukunna sai an bincika?
Ai babu wani waye attacking ɗinsu ba, kamar lokacin EndSARS ba ne da aka je ana kakkashe su. Shi kuma President Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya zanga-zanga, da ya zanga-zanga 13 lokacin na da ya ma Abacha, wa ya harbe shi lokacin ma soja kenan? Da ya zanga-zanga, da ya ma Jonathan zanga-zanga, wa ya fito ya harbe mutanen da ya fito ma zanga-zanga? Saboda haka ya kamata ya tsawata, ya kamata ya tara 'yan sandan shi da sojojin shi, ya ce ba haka demokrasiya ya gada ba. Dole a ban mutane su je su yi zanga-zanga ta lumana, kuma ban ga yadda dalilin za ka harbi mutane ba. In yara an biyo ka da yawa, ka ja baya, amma wani harbi da jefa tear gas bai da wani amfani. Kuma
To tarzomar da ta biyo bayan zanga-zangar a wasu wurare ta kai ga rundunar sojin Najeriya ma tana cewar a fa bi a hankali, a mutunta dokoki, kar a tada yamutsi, domin idan har wato abin ya kamari za ta iya kawo agaji.
Ya, ni kuma abin ya bani mamaki da na ga babban hafsan soja na ƙasa General CG Musa ya fito yana magana. Kuma maganganun shi sai ya zama kamar ɗan siyasa. Yana ta cewa a ba shugaban ƙasa lokaci ya yi aiki. Wa ya sa shi? Wannan ba aikin soja ba ne. Wannan maganar siyasa ce. Soja ya kaka ka koma baya a demokrasiyya. Shugabanninka zaɓaɓɓu su baka oda ka je kai aiki. Ba mu son mu ga soja ya fito yana magana, ba aikin shi ba ne. Ba aikin shi ba ne. Ina ministocin tsaro, babba da ƙarami? Ina ministan police? Su ya kamata su yi ma al'umma magana a demokrasi, ba IG ba, ba General CG Musa ba. Abinda nake gaya mu soja, wato suna cikin kalilan yanzu ma'aikatu da jama'a da mutane suke ganin kimarsu a ƙasar nan. In suka fara magana siyasa, ana magana, mutane za su ga kamar suna bin azzaluman 'yan siyasa. Su yi hattara, su ja baya, su yi shiru. In an ba su oda su je su yi oda, kuma ba a ba su odar da za su je su haifi mutane. Su ma sun san wannan ba za su bi wannan odar ba. Ko? Saboda haka General CG Musa ina girmama shi sosai, soja ne sosai, kuma na san yana daraja aikin shi na soja da al'umma, amma ya bar magana siyasa, ya ja baya, ya bar 'yan siyasa su gyara ɓannan da suka yi. Ba shi zai zo ya ce ba eh shugaban ƙasa ya yi kaza, ba aikin shi ba ne, ba aikin shi ba ne. In fa ba ma mu son mu ga wani soja yana magana yanzu. 'Yan siyasa, ministocin tsaro da ministan 'yan sanda da president su ya kamata su yi ma al'umma magana, su muka zaɓa ba soja ba.
To amma misali Farfesa, kamar idan ya kasance a halin da ake ciki zanga-zangar nan, tarzomar da ta fara bulla a wasu wurare, akwai buƙatar tana nema ta ƙara wa jami'an tsaron Najeriya wani nauyi kan wanda suke na yaƙi da 'yan bindiga da sauran laifuka a sassa daban-daban. Baka ganin nauyi ya wajaba a kan su 'yan sandan ma da sojoji su fito su gaya wa jama'a cewa a kwantar da hankali, a kwantar da hankali, domin ma dai ma kada ma a kai ga ma jami'an tsaron nasu a wahalar da su?
Good. Dalili shine wai ba su ya kamata su yi ba. 'Yan siyasa ya kamata su fito su yi ma magana, su yi ma jama'a magana. Ina 'yan siyasan? Sun je sun ɓoye.
Kamar yadda 'yan siyasa sun ɓoye malamai na musu magana ko sarakuna na aikinsu. Yanzu sojoji za su yi aikin 'yan siyasa, 'yan siyasa sun yi ɓarna, sojoji za su zo suna ta bada bayani, ba aikin soja ba ne. Wannan tarzomar da ake a cikin gida yanzu, yanzu ina aka samu sojoji, ina aka samu 'yan sanda? Duk bamu da su da yawa. Inda ya kamata suke an ɗauko su daga Zamfara, daga Katsina, daga duk an kawo su yanzu cikin gari su yi abin nan. Wato an bar yanzu 'yan ta'adda suna can da tashin hankali. In aka ci gaba da wannan, to daji wa zai tsare mana daji? Tsoron kenan. Ana son a samu zaman lafiya. Abinda muke zato cewa shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da wayanda muka zaɓa, sanatoci da members na House of Reps sun koma suna kwantar da hankalin jama'a. Aikin su kenan. Wato wannan tarzoma yanzu da take ciki a ja soja nan, har custom nake gani da immigration sun fito da bindigogin su suna abin nan. To bodojin mu wake wurin, dazukan mu wake kula da wurin? Tashin hankali kenan.
Kuma to amma me zai hana ku yi kira ga su masu zanga-zangar, misali cewa tunda abin zanga-zangar tarzomarta tana nema ta ɗora wa jami'an tsaro wani aiki babba, me zai hana kawai a haƙuri da zanga-zangar nan tunda shugaba Tinubu ya fito ya yi jawabi haka?
To ai wato a haƙura da zanga-zanga ko menene, wannan ya danganta ga shugabanci ne ai. Shugabanni suka sa aka yi wannan zanga-zanga, kuma shugabanni za su walwala wannan abun, su yi magana da jama'a za su gamsu. Ba ka fito ba an rubuta maka abu kawai kai magana, bayan wannan magana me kake, me gwamnoninka suke yi, me ministocinka da ka ba duk jihohi ina suke, suna nan Abuja? Ina 'yan majalisunmu duk suna nan kwance Abuja? Ba duk ya kamata ka gargaɗe su ba, duk su koma mazaɓar su je su ma mutane bayani, bayanin nan da kai ma jama'a. Yanzu wa ke jin turanci ko wa ke da wuta ma da zai zauna ya saurari abin da ya ce? Ka tura duk wa'anda ka ba matsayi da wa'anda mutane suka zaɓa su koma mazaɓar su su yi ma mutane bayani. Ba aikin soja ba ne. Kuma bari in gaya maka, Malam Zaharuddin, abin da na gani na wannan tarzoma na jami'an tsaro, akwai abu biyu ko uku, wasu sun faranta mani rai, wasu babu daɗi. Na farko shine abinda ya tada mutane hankali, wannan kashe-kashen da ake na matasa, da wani ɗan sanda da ke yawo yana harbi, kowa ya za a nemo shi. Na farko kenan. Na biyu, jefa tiya gas ɗin da suke, mutane na tafiya kawai a laluma suna abin nan ana jefa musu tiya gas. Har na Abuja na gani. Wannan ba aiki ba aikin da ya kamata su yi ba kenan. Abin tashin tsoro, tashin hankali. Na farko, kana ji a Kano, akwai clip muna ji a Kano, a Gombe, a Bauchi, a ina ne jama'a suna cewa soja, soja ya dawo, soja ya dawo. Wannan abin tashin hankali ne. Wannan da tashin hankali. Cewa yanzu mutane yara na cewa soja ya dawo, soja ya dawo, da tashin hankali. 'Yan siyasa ya kamata su zauna su yi tunani, mu ba mu son soja ya zo. Wa'anda muka zaɓa demokrasiya muke so a yi. Ba mu son soja ya zo. Dole 'yan siyasa su tabbatar cewa sun koma sun yi ma jama'a aiki da zai hana wannan ma tunani.
Shi ma kamar jawabin shugaba Tinubu, abin da ya gargaɗi 'yan siyasa kenan, da ma har ku da kuke cewa a ci gaba da zanga-zangan nan, cewa ku ba a hankali, a tsaya a wato a yi abin nan bilhaƙi da gaskiya, kada abin ya zo ya shafi ita ma dimokuraɗiyya gaba ɗaya.
To ai demokrasiya, mu mun riga mun ce ai demokrasiya kaman fulawa ce, sai ka bata ruwa, sai ka kula da ita. Wake bata ruwa, wake kula da ita? 'Yan siyasan suna mutane adalci, suna aikin da ya kamata. Me amfanin demokrasiya jama'a na mutuwa da yunwa? Me amfani? A gaya mana. Shugabanni suna almubazzaranci, shugabanni na sai ma kansu jiragen sama. Ya ce eh, ga abin da ya tara sakamakon wannan cire tallafi, ga kuɗin da ya tara, ga kaza ga kaza. Amma jama'a na tambaya, jama'a mu a ƙauye, a Faskari, a Katsina, a Sabuwa, a Maradun, me ya amfani wannan tara kuɗi? Su ya amfane su, don mun ga ya sai ma kanshi jirage biyu, jiragen biyu sama guda biyu. An buga, an sai ma, an gyara mu shugaban, mataimakin shugaban ƙasa jirgi na biliyan. An ba gwamnoni kuɗi ninkin bilinki.
To kun ji, me za ku ce game da wannan magana da aka yi? Professor Usman Yusuf kenan, Mutane da yawa dai sun ji daɗin wannan hiran kuma sun sa masa albarka. To Allah ya sa mu dace, ya kawo mana agaji. Allah ya sa a zaƙulo wannan ɗan sanda da ya ce za a zaƙulo shi, don gaskiya bai kyauta ba.